Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Viewers, barkanmu da warhaka. Kai ma karan kanka da za ma review, barka da warhaka. So wannan wani bawan Allah ne ya mun maganar reviewing na hannun shi. Bayan following due process da ake bi na reviewing, yau dai a taƙaice an gama duk wasu bincike-bincike, an kammala duk wasu abubuwan da ya kamata a yi bayanin shi. To yanzu generally ga hannun. A abin da muka fahimta daga hannun shi, farko bari mu fara generally kafin a zo a fara breaking down abubuwan da yake dangane da hannun. Generally abin da shi wanda yake tare da shi a yanayi na rayuwa, a abubuwan da suka nuna a nan, mutum ne da yana da zafi, mutum ne mai son karatu fagen ilimi haka, mutum ne da yakan iya samun ilimi sosai, mutum ne da ke son soyayya, mutum ne da ke son nuna gaskiya a kan lamari, mutum ne mai zafin nama, mutum ne mai kuzari, irin mutum ne kuma ku same shi yana da confidence idan zai yi abu, mutum ne mai yawan taka tsantsan a kan wasu lamura, mutum ne dai, mutum ne dai, mutum ne dai mai son cimma buri. A yanayin da al'amura suka nuna, sun nuna cewa a baya ya yi ciwo sosai, ya sha fama, kuma a nan gaba ma shekarunsa da alama zai iya fuskantar ‘yan wasu ƙalubale. Sana'a ko aiki da suka kamace shi, ayyuka suna nan kala-kala, amma dai mu shiga review ɗin direct sai mu ji me da me da me da me. To, da fari mun yi duba da yanayin hannun, tafin hannun shi, yatsun shi, tafin hannu ya fi yatsu tsayi. Colour na tafin hannun shi was red colour. So abin da yake representing, zai kasance mutumin da yana da sauri, yana da kafewa akan abu kenan. Abin da yake representing, yana da bracelet line ɗaya, biyu, uku. Ƙuruciyarsa, matasantakarsa da tsufansa zai mori abubuwa guda uku: arziki, lafiya da kuzari zai more su. Ko in ce arziki, lafiya da samun kuɗi kenan za a ce ko? Tunda shi wani arzikin ma yakan ɗauki abubuwa daban-daban. Daga abin da wannan ɗin yake representing kenan. Idan muka dawo muka kalli daga gefe na hannu, hukunci bisa nan, in za a tafi da dama, aure ɗaya zai yi, zama da mace ɗaya ke nuna a hannun shi. A yanayi na rayuwa zai iya kasance mutum mai daɗin zama da mutane bisa la'akari da wannan zanen. Idan muka dawo muka kalli wani connection line, ga shi a nan, zai dinga amfani da zuciya da ƙwaƙwalwa wajen yanke hukunci. Ma'ana idan zai abu, zuciyar shi za ta raya mishi, amma sai ya yi amfani da tunani ko da nazari, baya abu da ka. Wannan zanen kuma son gaskiya da bisan faɗan gaskiya shi yake representing, saboda yawancin mutane masu wannan ma suna da son gaskiya ne. To mu moving gaba, muka dawo gaba, abin da wannan yake representing, a wani connection akwai wani layi a nan da wannan sai ya haɗe ya tafi a jikin heartline ɗin shi. To su wa'innan ɗin su ma zane ne ke nuna tragedy, tsarkin zuciya, kyawun zuciya, yana da irin wannan. Kun ga ya canja, to an canjawan zai wuya akan haka saboda yana da jan tafin hannu. Sai mu dawo abin da muke kira da secondary line. Daga lifeline ɗin shi a nan, yana da very strong lifeline mai kyau ba, to ga wani buɗewa da ya yi a nan, wanda haka yake nuna cewa a baya a rayuwar shi ya sha fama da ƙalubale da rayuwa haka. Ya sha challenges sosai, ya sha obstacles. So still a secondary line ɗin muke. Sai mu dawo brain line ɗin shi. Ga brain line ɗin shi a nan, amma da ƙarshe brain line ɗin shi ya yi ƙofa biyu. Ya yi wannan alama. Za ku ga yanzu a wasu abubuwa bai za ka kai karan kanka baka cika wasu uzurruka akan wasu abubuwa ba. Za ka kasance mai ɗan gaggawa akan abu in ka sa abu a tunani kenan. Idan ka sa abu za ka yi abu, za ka cewa kana da irin dagewa akan wannan abun. Tunani kuma zai maka yawa, sai ka gyara. In muka ɗauki heartline ɗin shi is clean haka. A haka bisa ɗabi'a yana da sa abu a rai, gaggawa, kafewa akan ra'ayin shi, sa soyayya sosai, nuna soyayya, son a nuna mishi soyayya, Irin wannan ababai zai kasance da wannan, kuma zai dinga creating ideas tattare da masoyiyan shi, ma'ana zai dinga ƙirƙiro wasu abubuwa wajen burge masoyan shi. Idan muka dawo muka kalli reshen nan da wannan reshe, zai kasance mutum mai tsarkin zuciya wajen tafiyar da lamurka haka. So da muka dawo kuma muka kalla bayan permanent line ɗin da muka gama, wannan zanuka da na yi ba sa canzawa. Gwara waƴannan circle circle ɗin, waƴannan island ɗin kenan, su suka iya canjawa. Amma shi wannan zanen haka rayuwar shi zai kasance da ɗabi'arsa. To, sai me za mu ƙara duba da shi? Shi ne abin da ake kira da primary line, sorry, secondary line. So yanzu idan muka dawo kan secondary line, ababen da suka bayyana daga secondary line shi, akwai progressive line a nan gurin. Progressive line abin da yake representing wani zane da ke fito ma mutum da kan iya samun nasara sannu a hankali. Bayan haka yana da wani zane a nan da ke nuna cewa zai kasance mutum mai natsuwa da son aiki da hankali. Ga wani zane da ke nan da ya kalli nan duniyar, zai kasance mai yawan nazarce-nazarce da son abubuwan da ke da alaƙa da ilimi. Sai ga star ɗaya, biyu, uku. Wannan kai karan kanka ma in ka dubi YouTube ɗina, za ka ga bayani akan star a nan gurin. Wannan tana nuna samun shahara ko ɗaukaka, musamman ma a fagen da ke da alaƙa da entertainment, waƙa, fim ko harkar da ke da alaƙa da waɗannan ababen. Daɗin daɗawa kuma abin da ke da alaƙa da shugabanci ko jagoranci, kuma akwai alama ce da ke nuna cewa akwai mulkan arziki da kadarori, abin da suke nuni. Sai mu dawo mu ɗauki wannan X ɗin. Ita wannan X ɗin ka nemi jalabi ya dafa'i, akwai irin wanda muke ma mutane na musamman in kana so ka yi magana, amma wannan ba ka buƙatar wani dogon sharhi a kai, kawai shawarar da za a baka a kanta kenan. Sai kuma kana da wani layi still a nan, ya kalli nan zai to ga wani a nan, amma wannan ya ɗan rabe. Harkan kayan wuta ko kayan electronics zai yi kyau da kai, ko aikin soja ko aikin hukuma. Shi kuma wannan ɗin na ƙasan wannan ɗin, shi kuma ka ga ya zo zai taɓa lifeline ɗinka ne, wanda yake nuna cewa irin wannan age ɗin 30 haka zuwa 45 haka, za ka yi rayuwa wani yanki daban inda ba nan aka haife ka ba. So abin da dama ta yi bayani kenan, ga kuma hagu mun dawo kanta. Ita kuma hagu tana magana the same as similar as dama. Sabida okay, ba mu, okay, a daman muke, sorry, kafin mu dawo kan hagu. So still a nan ɗin muna da wasu alamomi da za mu yi using ɗinsu. Alama na farko, akwai X a tsakiyar hannunka, ita ce na baka shawarar neman jalabiya da dafa'i, amma ita a karan kanta tana maganar spiritual power. Tana maganar mutumin da zai zamto cewa yana da irin son cimma wani manufa ko son cimma wani buri na rayuwa. Tana magana kan mutumin da ko mafarki ya yi na iya ganin mafarkin shi a zahiri. Muka ɗauki wannan shi kaɗai Girdle of Venus ne, kuma ya taɓa zai taɓa heart line. Wanda hakan na nuna cewa ka zamto mai son taimako, mai zuciyan taimako, mai son taimakawa al'umma. Daga nan gabaki ɗaya yatsunka ba ka da half moon. Na duba su da kyau kwata-kwata, sai dai nan kana bracelet line, ma'ana chain, sorry, ba bracelet ba, chain, ya yi chain. Wannan ɗin kenan da na yi circle. Za ka fuskanci ƙalubale a matasantakanka, amma ɗaya daga cikin abubuwa, ko wajen samun kuɗi, ko wajen lafiya, ko wajen samun ɗaukaka. A nan za ka fuskanci wani ɗan ƙalubale haka irin wannan fagen. Idan muka yi gaba, a yanayin hannunka kuna ɗaya daga cikin masu samun kuɗi tun a lokacin ƙuruciya, a bisa alama da ya nuna mana. In muka dawo muka kalli wannan circle ɗin, za ka kasance mutum mai active courage. In ka lura gurin is prominent, ya taso. Venus ɗinka nan ya ɗan taso. Za ka zamto kana son zaman gida ko son kusanci da gida, amma kuma hakan dole tana fitar da kai kana fita yawo. Ita wannan mai active courage ɗin za ta kasance mutum mai self discipline, ko a aiki ma aikin hukuma zai yi kyau da kai. Ita kuma wannan za ka so mai son jima'i ko son area ne. So wannan haka ya rabe, Maybe kai a hannunka ma bai kai hakan ba, amma dai wannan a rabe yake. Wanda rabe wannan still yana representing rayuwa wani yanki ko wani guri na daban. Sai wannan space ɗin da ke hannunka, wasu kan fassara shi a matsayin rariyar hannu, amma a method na Calypso ba rariyar hannu ni nake fassara shi ba. Mutum mai kyauta ne wanda abu hannun shi bai tsole mai ido. In mutum na da wannan space ɗin, yana nuna cewa zai kasance yana da yawan kyauta ne. Idan muka dawo muka kalli nan, daga nan abin da za mu yi la'akari a hagu, dama ta gama ba da labari. So idan muka kalli hagunka, ita ma dai labarin ta kusan ɗaya ne da dama. Bambancin gashi kamar haka: hagu ta nuna cewa za ka kasance mutum mai saurin yarda da mutane. Bayan haka za nuna cewa kasance mutum mai saurin fushi da saurin sauka. Za ka kasance mutumin da yake da irin rauni sosai, irin raunin zuciya, irin tausayi sosai. Kuma duk da kana da dakakkiyar zuciya, amma ka kasance mutum mai rauni sosai. Still tana nuna cewa ka kasance mutumin da zai zamto cewa zai ɗan irin samun ƙalubale a wasu kasuwancin da a lokacin sai dai kasuwanci ɗaya ne zai yi kyau da kai, shi ne shigo da kaya daga wani gari zuwa wani gari. Ma'ana harkoki za ka ga kamar sun kukkulle maka, sun ɗan tsattsaya maka. Amma harka ɗaya ta iya ja maka tana tafiya ita kuma da kyau. Ba komai ba ce wannan harkar illa harkar shigo da kaya da fitar da kaya daga wani guri zuwa wani guri. To, sai mu yi moving gaba. Kana da X still a nan, ga ta nan, ita ma tana kana da ita dama da hagu. Idan muka ɗauki kuma nan, kana da wata X, ga ta nan. Wannan yana nuna cewa kai fama da mahassada, maƙiya sosai, kuma they will touch your emotional field. Za su dinga hassada ne da kai ɗin, amma kuma hassadan zai dinga tasiri akan duk wani abu da za ka ji shi a zuciya. Ka fahimta? So a shawara ne maganin baki. In muka dawo nan, kana da multiple line a nan a Venus ɗinka. Bayyanar zanuka a nan shi ma nasara ke nuni. Nasara kuma da ke da alaƙa da irin taimakawa dangi ko ‘yan uwa, ka zamto ɗaya daga cikin mafifici a cikin dangin da kuma iya samun buɗi da nasara haka, kuma da still da arziki. A wannan yatsan ne kake da half moon, ka duba da kyau za ka ga wannan half moon ɗin a nan. Shi ma nuna cewa kasance mutum shi ma mai samun nasara da arziki bisa amfani da logic, hikima, basira su za su fi taimaka maka wajen samun wannan. Ba iya hikima da basira za a tsaya ba, har da tsara abu, ma'ana za ka yi abu ka rubuta: zan yi kaza lokaci kaza, zan tsara abu kaza lokaci kaza, zan gudanar da abu kaza lokaci kaza. To za ka ga zai yi wuya ka dinga fail a rayuwanka. To, mu dawo ƙara tsakiyar tafin hannu, nan ma the same as wancan, ya taso. Tare amma Venus ɗinka nan ya yi ƙasa, nan ya yi ƙasa, shi nan ya taso. Zai zamto cewa kai karan kanka bisa ɗabi'a na zama da iyali ko dangi ko ‘yan uwa, abun na sama na ƙasa ne. Ko a yanzu kana saurayi, za ka ga ko a soyayya wani zubin ba ka mai da hankali. Wani zubin ka ji ka yi soyayya, wani zubin ka ji ta fitan ma a rai. To haka ma aka cigaba da tafiya a rayuwa, haka zai ci gaba da kasance. Haka ci gaba da kasancewa. Wannan zanen ya nuna za ka kasance mutum mai active courage da self discipline, mutum mai irin active courage. In za ka yi abu, which means za ka yi shi da gaske ne da zuciya ɗaya. In muka ɗauki heartline ɗinka a nan ma kifiya biyu wanda yake nuna cewa tsarkin zuciya ko kyan zuciya, kuma still alama na buɗi da arziki. Hagunka a nan alaman diamond, diamond sign in ji Turawa. So wannan alaman diamond ne a nan. So diamond ka ga ko ba karatun hannu ba dai an ce ma diamond, ka san wani abu ne mai daraja. So wannan na nuna cewa kai karan kanka za ka zamto mutum mai daraja haka a rayuwa. Sai dai fa akwai ƙalubale still nan. Lifeline ɗinka, in ka kalli nan ɗinka za ka ga a buɗe yake. Ikon Allah, shi ya sa hannunka ya ja lokaci ana nazari sosai a kai. To wannan fa ƙalubale yake representing sosai, saboda Iceland in ya fito a guri Alama na issue, problems, matsalolika da damuwoyi haka za ka fuskanta. To wani abun daɗa la'akari ma da zan yi, to ka ga nan ya taso kuma sai daidai da nan gurin. A irin wannan age ɗin confirm zai zamto cewa za ka iya zamto kana gida ko kana kusa da gida. To alama ne still wani abu kan iya zamto cewa zai iya faruwa da hakan zai jawo za a yi zaman gida ko za a kasance ana kusa da gida at always daga yanda ya nuna. Sabida ka ga kana da wasu alamuka da suke nuna samun nasara, ɗaukaka da arziki da sauransu. Ko still kana da wasu alamuka da ke nuna matsala, ƙalubale shi ma da sauransu. To, sai mu dawo sai mu kalli wannan zanen. Shi zane ke tsakanin duniya biyu, duniyar Mercury da duniyar Sun. Still yana taɓa Mercury, yana taɓa Sun, which means za ka samu opportunities a tattare da wa'innan guda biyu. Aure ga ɗaya nan, ga wani alama ɗaya nan. Amma dai sun ɗan haura, sai ka haura 27 za ka yi aure. A inda ya nuna za ka yi aure fiye da adadin wannan shekarun. Which means kamar to 30, close to 30 ko something like that. Sai kuma letter M da take hannunka. San mutane akwai yawan kiran M ɗin nan. Kai ma kana da ita to. Zai zamto cewa kana da son cimma nasara a rayuwa, za ka yi sana'a ba guda ɗaya ba, sana'a kala kala. Za ka yi kasuwanci iri iri, mafi cancanta da dacewan kasuwanci da ya fi kamatanka. Entrepreneurship, ko da kana aikin albashi, aikin da yake da alaƙa da kasuwancin kanka da kanka zai fi dacewa da kai, zai fi kyau da kai. Tafiyar da rayuwa bisa juriya da dagiya, ka sa shi a ranka. Mutum mai M baya zama baya yana samun nasara da arziki sosai, amma ba haka nan ba. Sai yayi aiki tuƙuru kaman bai yi, sai yayi aiki tuƙuru sosai sosai. Abin da yake nuni kenan. Sai mu dawo nan still. In muka ƙara dawowa, kana da wasu zanuka da suke nuna cewa za ka ɗan fuskanci irin, me ake cewa? Da suke nuna cewa ka ɗan fuskanci irin some things, kaman muka ɗauki in ka zo nan, ga shi nan wannan ya ɗan rabe, still ya ɗan hauro haka. Ya nuna cewa ka ɗan fuskanci some problems haka da ke da alaƙa da family, wanda hakan zai zamto cewa za ka dinga jin abun ba daɗi ko abun yana ɓata ma rai haka. Irin dai abubuwa makamantan wannan. Za ka ɗan yawo a ƙasashen Afirka saboda kana da wannan zanen a nan gurin. So idan muka dawo kuma still daga nan farko, in muka kalli hannun farko da duk result ɗin da ya fitar mana, ababen da ke magana a kai, misali ko da sana'a karatu ne, in kana so wani zai ce yana son karatu ko wani abu makamancin haka. Karatukan da suke alaƙa da civil engineering, me ake cewa, international studies ko international ne ake cewa ko international studies, entrepreneur, za su yi kyau da kai. A fagen ilimi kenan ko fagen wannan. Amma yanayin tsarin rayuwanka ka yi rigima kana kuma rigima, sai ka gyara. Ababen da ya kamata ka gyara a amfanin karatun hannu shine saurin fushi, hassala, zuciyan nan da kake da shi, gaggawa, waɗannan ka gyara su. Ka gane? Ɗabi'a mai kyau, riƙe gaskiya, amfani da ƙwaƙwalwa wajen yanke hukunci da tunani, wannan ka ci gaba da yin su. Tsarkin zuciya da kyawun zuciya shi ma wannan ka sa shi a rai. Abubuwan da ke nuna arziki akwai X, akwai M, akwai star duk a hannunka. Ƙalubale akwai translate, akwai chain, still akwai family issues, akwai alama na maƙiya da hassada haka a tattare da kai. So akwai shi wannan ba wai iya maƙiya da mahassada ke nuni ba, in dai in fact a karatun mu ne nan za mu ce maƙiya da mahassada.
Saboda in ka duba dai ka zaga ka zago dai, shi ne dai result ɗin da za ka samu. To waɗannan su ne ababen da suke a tattare da kai a biyun na hannunka. So in kana buƙatar tambaya ko wani ƙarin bayani, sai na ji daga gare ka. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.